Da za a ce yanzu wani ya ƙetaro ya shigo ya karɓi ɗariƙa a nan ya koma ya zauna, kaga bai fara karatun ba, in ka zage shi ba za ka mutu da imani ba. Mu aka ba wa wannan man sabbana illam yatum mata kafiran fa wailul liman qad sabba janbi wa itrati. Shehu Tijani shi manzon Allah ya ba wannan. Idan ka riƙe ɗariƙar Shehu Tijani, ka yi toshe kunnenka da mai zagi da mai jafa'i da mai sharri, kai dai riƙe. Dama mai Batijani bai iya zagi ba, Batijani bai iya keta ba, Batijani bai iya hasada ba. Idan ka wayi gari ka ji ka kana da wannan ɗabi'o'in, to tun kafin ka je lahira ka tabbatar baka cikin da'ira. Duk wani ɗabi'a mummuna, Batijani bai iya jin haushi ba, bai iya ganin laifi ba, shi sa komai kai mana mu ba komai. Saboda idan ka dubo tarihin Annabi kaɗai, idan ka ƙyale kafin ka kai tarihin Annabi ka dawo ka duba tarihin Shehu Tijjani, bala'in da isha, idan ka ji kaɗan daga ciki na Shehu Tijjani, to in kai dai kana da ratayuwa da Shehu Tijjani, ya ishe ka ka rayu lafiya da duk abin da za ka gamu da shi ka yi haƙuri. Shehu Tijjani Allah ya yi masa fatahi ba ƙarami ba. Idan ka cire sabon manzon Allah, Allah bai yi waliyi irin Shehu Tijjani ba.